Wannan jami'in sojan Najeriya da kuke kallo, sunansa kamar yadda kuke gani a jikin rigansa, AM Yerima. Kuma dai kamar yadda kuke kallo a ɗayan gefen rigan nasa, sojan ruwan Najeriya ne, wato Nigerian Navy. Shi ne jami'in sojan Najeriya da suka yi uwar watsi tare da yin arangama mai zafin gaske da ministan babban birnin tarayya Najeriya Nyesom Wike. Wane ne wannan zakakurin jami'in soja haka wanda ya karya alkadarin ministan babban birnin tarayya Wike da ake masa kallon gagara-badau a wannan mulki na Tinubu? Ga bayanan da muka iya samowa game da shi, duk da cewa babu cikakkun bayanai a game da wannan haziƙin soji. AM Yerima dai haifaffen birnin Kaduna ne, kuma ya tashi a birnin Kaduna ya kuma girma a birnin Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. Bayan kammala karatunsa na firamare da na sakandare, shikenan ya faɗa jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya samu gurbin karatu a tsangayar kimiyyar zamantakewa wato Social Sciences, a kuma sashin koyar da aikin jarida wato Mass Communication Department a shekara ta 2011. A lokacin da yake karatu a ABU Zaria a Mass Communication Department, abokan karatunsa suna masa laƙabi da suna MD. AM Yerima dai mutum ne dogo mai matsakaicin jiki, amma ko a lokacin abokansa sun bayyana shi a matsayin mutum mai ƙwarin gwiwa da kuma kyakkyawar mu'amala, kana mai jajircewa da kuma ɗaukar nauyin al'amuransa da gasken gaske. To amma AM Yerima dai bai kammala karatunsa na digiri a ABU Zaria a sashin koyar da aikin jarida na Mass Communication Department ba, lokacin da ya samu gurbin karatu a makarantar horar da sojoji ta Najeriya wato Nigerian Defence Academy NDA. Nan sai ya bar ABU Zaria ya koma can makarantar horar da sojoji duk dai a nan Kaduna. Bayan kammala wannan makaranta ta horar da sojoji wato NDA Kaduna, ya kammala wannan makaranta ya kuma fita da muƙamin lieutenant a matsayin jami'in sojan ruwan Najeriya. Shikenan Yerima ya sunkuya aiki ka'in da na'in a rundunar sojan ruwan Najeriya. Yana aiki ne a sashi na musamman a rundunar sojan ruwa da ake kira Special Boat Service SBS. Wannan runduna ce ta musamman da ke gudanar da ayyukanta na tsaro a ruwa, ciki har da yaƙi da ta'addanci, leƙen asiri da kuma aikin ceto a lokuta na haɗari. A tsawon shekarunsa na aikinsa a zuwa yanzu, Yerima ya halarci manya-manyan atisayen soja a cikin gida Najeriya da ma wajen Najeriya. Daga ciki akwai atisayen nan na Exercise Flint Clock wanda ya gudana a shekara ta 2018. Wani haɗin gwiwar atisayen sojoji ne wanda ƙasashen Afirka da Turai suka gudanar a Agadez da ke a ƙasar Nijar domin horar da jami'ai kan yaƙi da ta'addanci da kuma magance rikice-rikice. Yerima ya yi aiki a jiragen ruwan Najeriya irin su NNS Kada da sauran kayayyakin aikin sojin ruwan Najeriya inda ya nuna ƙwarewa. Sunan Yerima ya yi amo ne ya kuma shahara a faɗin Najeriya daga wannan Talata 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan rikicin da ya faru tsakaninsa da babban ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a unguwar Kaduwa da ke Abuja. Yerima da 'yan tawagansa wanda yake jagoranta sun je wajen ne domin kare wani fili wanda rahotanni suka ce na tsohon shugaban hafsan sojin ruwan Najeriya ne, Awal Zubairu Gambo. A lokacin da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike tare da jami'an gwamnati da 'yan tawagansa suka isa wurin domin ba da umarnin rushe-rushe da ƙwace fili da ya saba yi a babban birnin tarayya Najeriya Abuja, sai matashin jami'in soja ya tsaya kai da fata ya hana shi shiga wannan fili. Cikin natsuwa da kuma dattako da kuma nuna ƙwarewa wajen aiki, jami'in sojan ya ce shi yana bin umarnin manyansa ne. Duk da munanan kalamu da Wike ya riƙa jifan matashin sojan da shi, cikin ƙwarewa ya riƙa ba shi amsa. Wannan ƙwarewa da ya nuna shi ne ɗauki hankalin katafanin al'ummar Najeriya. Game da dangi ko kuma zuriyar da Yerima ya fito kuwa, an riƙa yaɗa wannan hoto a social media da wannan mai suna Brigadier General Muhammad M. Yerima a matsayin mahaifinsa, wanda shi ma tsohon jami'in sojan Najeriya ne. Duk da dai mu a nan ba mu da takamaiman shaidan cewa lallai shi ɗin mahaifinsa ne. To wai me yasa wannan batu ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya matuƙa haka ne? Me yasa kuma 'yan Najeriya suke murna da irin wannan nunan yatsa da aka yi da Wike aka karya masa alkadari?
duk da izza da yake da shi a wannan gwamnati. Da farko dai, ƙwarewa da kuma rashin tsoro da jami'in sojin ya nuna na fuskantar Wike duk da irin matsayin da yake tattare da shi ya burge 'yan Najeriya, ya kuma ɗauki ne kuma babban abin da ya ɗauki hankalinsu. Sannan abu na biyu, Wike ya riga ya gundiri 'yan Najeriya bisa irin izza da taƙama da nuna fin ƙarfin doka da yake nunawa a wannan mukami da yake da shi na ministan babban birnin tarayya Najeriya. An sha zarginsa cewa yana ƙwace filaye ba gaira ba dalili, sannan yana yin abin da ya ga dama. Misali, wannan babban lauyan nan ɗan kudancin Najeriya Deji, wanda ya yi suna matuƙa wajen kakakin kare da kuma ƙwato ma 'yan ƙasa 'yancinsu, ya yi wasu fito da wasu bayanai da wasu manya-manyan zargi akan Wike, inda ya bayyana cewa Wike yana ƙwace filayen mutane babu gaira ba dalili, sannan kuma ya danƙa su wa abokan siyasansa wanda suke mora masa baya da kuma 'yan gidansa da kuma 'ya'yansa da sauran danginsa. Ya bayyana cewa duk da babu wata doka da ta ce soja ya je ya yi gadin wani fili, amma kuma abin da sojan ya yi na tsayawa kai da fata bisa umarni da biyayya na manyansa, abin da ya yi daidai. Sannan kuma ya ƙara da cewa almundahanan da Wike ke tafkawa na ƙwace filayen mutane ba za su misaltu ba. Ya ce wannan ɗin ma kawai don ya tsokano tsuniyar dodo ne, ya yi ƙoƙarin ƙwace babban fili ne na babban mutum, amma waɗanda ba sa da ƙarfi tuntuni Wike ya riga ya ƙwaƙƙwace filayensu ya danƙa su wa 'yan uwa da danginsa. Bari dai ku ji abin da yake faɗa da kunnen ku.
Yes, so first let me commend the officer AM Yeriman who has stood tall in the face of verbal abuse and intimidation by the ever-powered drunk Nyesom Wike, who is generally very badly behaved. He does not seem to understand that public office should come with responsibility. Ordinarily, the military should not be anywhere close to protecting land or property of anyone. But when we are dealing with people like Nyesom Wike who take the law into their hand, who break the law at will, since he became FCT minister, he has been above the law. The law is clear that you cannot revoke Mr. A's land and give it to Mr. B. You can only revoke land in overriding public interest. Maybe you want to build an airport, a railway, a road, a hospital. But what Wike has been doing is he has been revoking ordinary people's land and giving it to his children, his friends, his political allies. And this is wrong. The only reason why we are hearing of this now is that he has gone to touch the land of a powerful man. He has been doing it to thousands of people since he became minister, and nobody has had the guts or courage to stop him. One of the reasons why Goodluck Jonathan, that I heard Goodluck Jonathan that wants to contest against President Tinubu is because Wike went ahead and revoked his land. Why will you go and revoke Jonathan's land? For what? On what basis? You understand? And he revokes people's land, then give it to other people in contravention with the law. So when you live in a society where law is not respected, then you have no other option but to resort to self-help. And that is not to say that anyone is encouraging resort to self-help. But Wike is badly behaved. The